Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙadara, kashi na 61. Murya Ummi na rawa ta ce, tun ranar da kika faɗa min maganganun nan nake tunanin su Tasnim. Na rasa mene miki da zaki ce idan aurenki ya mutu ni ce sanadi. Na rasa. Dagowa Tasnim ta daga cikin Hamna tana dariya duk da kukan da take, saboda ta kasa yarda da abin da kunnuwanta suke jiye mata. Kallon Ummi take yi tana so ta tabbatar mata cewa da gaske take nufin duk kalaman da ta yi. A hankali Ummi ta ɗaga mata kai. Da gaske take yi, ta yi tunani sosai. Sai ta tsayar da cewar rashin yi mata kayan aiki ne da wani abu da ya kamata a ce an kai wa mace a lokacin aurenta, shi yasa ta yi magana. Dan ta san yadda dangin miji suke. Za su yi mata gori su ce Rafik ne ya yi komai. Amma idan za su yi adalci, ai sun san ba su da hali shi yasa. Sai gashi auren ma bai mutu ba sai yanzu. Ba da san me yasa Tasnim za ta ce wai ita ce ta kashe mata aure ba. Da gaske biki san me kika yi ba Ummi? Wannan karan a kufula Ummi ta ce, don ubanki da na sani zan ce ban sani ba ne? Ke ya kamata ki fara min bayanin abin da kika yi ma wannan bawan Allah. Dan in san ta yadda zan fara tunkara shi in bashi haƙuri ki koma ɗakin ki. Ba wai ki tsare ni da wasu shirman maganganu ba. Dariya Tasnim ta sake yi, wasu sabbin hawayen na ƙara zubo mata. Murya tana wani irin sarƙewa saboda ɓacin rai take faɗin, biki taɓa damuwa da me za mu ci ba tun da Abba ya rasu. Za ki iya fita tun daga safe har dare biki dawo ba, kuma biki taɓa damuwa da inda za mu je ba. Matsalar ki kawai kuɗi Ummi. Abin duniya shine kawai matsalar ki. Za ki iya satuka biki san me muka ci ba. In ma ganin mu kika da abincin ba kya tambayar ina muka samu ko ya aka yi muka samu. Hamna da ke kuka ta katse Tasnim da faɗin, dan Allah ya Tasnim ki ƙyale ta. Ba za ta ji ki ba. Kina ɓata lokacin ki ne kawai. Kai Tasnim take girgiza ma Hamna. Ta gaji. Tana jin idan za ta amayar ma Ummi da duka abin da yake cikinta ba damuwa za ta yi ba. Baƙin cikinta da na rabuwa da Rafik sun mata nauyin ɗauka a waje ɗaya. Gara ta fitar da na Ummin ko za ta samu numfashi mai sauƙi. Don haka ta ci gaba da magana tana kuka. Idan kuɗi kika gani da shi burin ki in samu wanda ya fi su yawa. Baki tambaye ni dalilin da yasa na bar aikatau ɗin da na samu ba. Ummi faɗa kika yi ta min. Na yi miki baƙin cikin samun nama da abincin da abba na bai taɓa kawo miki irin shi ba. Da kin kula sosai da kin ga canji a jikina da yanayina baki ɗaya. Amma biki damu ba. Wallahi ranar na yi tunanin akan dalilin da yasa kika haife mu. Tunda biki damu da mu ba. Sosai na ji damu a bani damar sake mahaifiya Ummi. Da na zaɓar mana wata daban. Numfashi Tasnim take a wahalce saboda zuciyarta da take ji kamar ana hura mata wuta a cikinta. Musamman da fyaɗen da Haidar ya mata ya dawo mata sabo, da yadda yau ne karo na biyu da za ta furta wani faruwar hakan bayan Rafik. Amma ta gaji sosai, ta gaji da riƙe abubuwa da yawa a cikinta ita kaɗai. Da kin tambaya da na faɗa miki, ɗan gidan ya mun fyaɗe Ummi. Riƙe baki Hamna tai tana ƙoƙarin mayar da ihun da yake shirin ƙwace mata. Kamun ƙafafuwanta suka fara rawa, ta juya tana kallon Azra da ke girgiza kai tana wani irin kuka mai ɗaga hankali. Hannuwa Hamna take miƙa Azra da ta ƙara so ta kama ta, don ji take faɗuwa za ta yi kowane lokaci. Numfashinta ma baya fita daidai da wannan maganganun da Tasnim ta yi, da ta ji su kamar sauka hadari. Jikin Azra ta faɗa, su dukansu suka durƙushe waje ɗaya. Sabina kuwa ɗaki ta shige ta faɗa kan katifa ta fashe da wani irin kuka. Dan ita a rayuwarta san bata son ta ga ko wasu da bata sani ba suna kuka, balle kuma ƴan uwanta. Ummi ma kanta numfashinta kaɗan kaɗan yake fita. Ta yi tsaye inda take kamar an dasa bishiya. Murmushi Tasnim tai tana kai hannu ta goge hawayen fuskarta, duk da wasu ne suke sake zubowa. Baki tambaye ni inda na samo kuɗin da na biya kuɗin asibiti ba lokacin hatsarin Hamna. Karɓa kawai kika yi Ummi. Tun lokacin ya kamata in faɗa miki jikina na baiwa Alhaji Madi ya bani kuɗin. Haka jerin kuɗin da na ci gaba da samu ina ciyar da ku. Banda sa Hamna da na yi wa ƙarya aiki na samu, don su kaɗai suka damu da yadda nake samun kuɗi, da yadda nake wuni a waje idan na fita. Ke kam lokacin kika fara min soyayya, saboda ina kawo miki abin duniya. Numfashi dai Ummi take fitarwa, shi ne kawai alama da take nuna cewar bata kame ta zama gunki a wajen ba. Ban taɓa kawo raina aure ba, don na san rayuwar da nake ita halinki zai jefa su Hamna a ciki. Kuma ba zan iya kallon su su lalace saboda kin kasa zamar musu uwa ba. Haɗuwata da Rafik ne haske na farko da na gani tun rasuwar Abba. Sai dai na gama zubar da mutunci na a waje. Na samu namijin da yake so na Ummi. Amma kin tura na halaka da ban gane da wuri ba, sai da lokaci ya ƙure min. Sauka daga jikin Azra Hamna tai tana rarrafa ta kama bango ta shige ɗaki. Azra ma ta bi bayanta. Su dukansu ba za su iya jin maganganun da Tasnim ɗin take faɗa ba. Ya sake ni, saboda ba zai iya zama da ni ba bayan na gama zubar da mutunci na a waje. Ko yaya ne da kin taimaka min Ummi? Ko yaya ne da ban yi zaɓin da na yi ba?
Da aure na yana nan, ba zan iya yafe miki ba. Baki saka ni in yi zaɓin da na yi ba, amma sanin ke ce silar hakan yana rage min nauyin zunubaina. Tasnim ta ƙarasa magana tana rintsa idanuwanta haɗi da buɗe su. Wani irin tari da ta kwana biyu bata yi irin shi ba ya sarƙe ta. Ta ci gaba da yi kamar za ta shiɗe, dan sai da ta dafa bango ta tsuguna. Kallonta kawai Ummi ke yi, kamun ta zame tana zama a wajen. Tasnim kuwa cikinta ta dafe, tana ƙoƙarin samun nutsuwa ko yaya ne. In ba Allah ne ya rubuta mata mutuwa a lokacin ba, tana roƙo da fatan yin rayuwa ko da zuwa lokacin da za ta haifi abin da ke cikinta ne. Tana da tarin zunuban da take son ƙara neman yafiyar Allah a kansu. Tana kuma son samun ƙarin mutum ɗaya bayan sa Azra da zai taya ta addu'ar Allah ya yafe mata. Duk da yadda take ji a yanzu kamar za ta mutu ne, amma tana numfashi saboda yaron da ke jikinta. Dan ba ta jin akwai sauran wani abu da za ta numfasawa, ciki kuwa har da sa Azra. Komai na duniya ya gama fita daga ranta. Hannunta ta goge a jikinta don jini da ya ɓata na tarin da ta yi. Dan wajen ta bar Ummi tana shigewa ɗaki wajen su Azra da ta samu sun haɗe jikinsu waje ɗaya akan katifa suna wani irin kuka. Ummi kuwa maganganun Tasnim ne ke mata yawo, gaskiyarsu na zauna mata. Dan da Tasnim ta furta kalmar an mata fyaɗe, Ummi ta ji zuciyarta na rabewa tana kasuwa gidaje daban-daban. Ciwo na kaiwa ko ina na jikinta. Siraran hawaye masu ɗumi ne suka zubo mata. Wani irin kunci da bata san daga inda yake zuwa ba ya taso mata yana baibaye duka duniyarta. Ko da Abba ya rasu bata san tashin hankali irin wanda take ciki a yanzu ba. Tana jin labarin fyaɗe a gidajen rediyo da wajajen iyayen yaran da abin ya faru da su. Ko da wasa bata taɓa tunanin yadda suke ji ba, balle ta misalta ita yadda za ta ji idan hakan ya faru da ita. Ta ga yadda rayuwar su Ashfaq ta ƙarasa tarwatsewa bayan an ma Arfa fyaɗe ta rasu. Ba za ta yi ƙarya ba, sun ba ta tausayi, don sanadin hakan ne sa suka bar gidan gaba ɗaya, amma bata taɓa tunanin yadda suke ji ba sai yanzu. Bayan kuncin da take ciki, idan aka bata bindiga za ta iya harbe kowa ya taɓa mata Tasnim ta wannan sigar. Rintse idanuwanta tai tana tsanar kanta da wani irin yanayi. In har abu mai girma haka zai sami ‘yarta bata ko kula ba, ita kanta Tasnim bata ji ta yarda da ita ta zo ta faɗa mata ba, to ba ta jin ta cancanci zama mahaifiya. Sauran maganganun take ta tattaunawa, sai yanzu take gane dalilin da ya sa Hamna ta tsane ta. Ita da kanta ta tsani kanta, kuma ba ita aka yi wa kalar laifukan da ta yi musu ba. Da gaske ne Abu ba zai taɓa yafe mata ba. Zai yafe mata dukkanin laifukan da ta yi mishi da yana da rai, amma ban da banzatar mishi da yara. Numfashi Ummi ta ja tana jin kamar ta farka daga wani dogon bacci. Ba su kaɗai ta yi wa laifi ba, har da Abba. Duka rayuwar aurenta ce bata riƙe da daraja ba, da kuma duk wani abu da ya zo tare da auren. Na shiga uku, ta faɗi zuciyarta na wata irin dokawa kamar za ta fito daga ƙirjinta. Yanda lokaci ya ƙure mata take gani, bango ta kama tana miƙewa, da gudu ta ɗauki buta tana zagaya ban ɗaki don cikinta ya kaɗa. Tana da tabbacin babu abin da zai hana ta da kuwa a hannun mala'iku, saboda laifukanta masu girma ne. Tana tsoron mutuwa, amma bata taɓa jin tsoronta irin na yau ba. Tana fitowa ɗaki ta wuce ta kwanta akan gado, tana jan mayafi ta rufe jikinta har kanta. Sanyi take ji kamar wadda aka watsa wa ruwan ƙanƙara. Duk wani ɗiba albarka da ta yi wa Abba daga aurensu har zuwa rasuwar shi ne yake dawo mata kamar an kunna fim. Wasu irin hawa yake bin fuskarta. Ba ta jin ta yi kukan rasuwar shi yadda ya kamata, saboda ba rasuwarsa ta yi wa kuka a lokacin ba. Dan abin da yake kawa da za ta rasa shine matsalarta. Yanzu kuma sosai take kukan rasuwar shi. Take kukan ba ta da tabbacin ya yafe mata laifukan da ta dinga mishi da kuncin da ta dinga saka shi. Ba ta ma taɓa ganin laifinta ba balle ta tunanin ba shi haƙuri. Ka yafe min, don Allah ka yafe min. Ummi ta faɗi tana ci gaba da wani irin kuka. Duniya duka ta haɗe mata waje ɗaya yau. Kamun abubuwan da ta dinga yi wa su Tasnim suka dinga sako mata kamar ruwan sama. Yanda aka yi Hamna ba su lalace ba yana bata mamaki. Yanda aka yi baƙin halinta bai shafe su ba yana taɓa mata zuciya. Da yanzu sun ajiye mata 'ya'yan gaba da Fatiya, wataƙila da tuni ta dawo hayyacinta. Allah kenan mai iko akan bayan shi. Yanda ya fitar da yara kimtsatsu kamar su Hamna daga jikinta, da yadda ya kare su daga yadda take tura su da faɗawa halaka, ya saka wani sabon tsoro rufe ta. Ba ta da ƙafafuwan da za ta tsaya a gaban Allah a lahira ta amsa tambayoyi masu tarin yawa kan amana su Tasnim da haƙƙin abansu. Tana sa rai akan rahamar Allah, amma hakan bai hana ta kokonto akan tata lahirar ba. Rintse idanuwanta ta yi gam tana jero duk wata addu'a da ta zo bakinta ko za ta samu sauƙin abin da take ji. Kan gadon ta ƙarasa ta zauna ita ma, ta sa hannu ta dafa kafaɗar Hamna. Haka na sa ta ɗagowa. Abinka da farar fata, fuskar na har ta yi ja saboda kukan da take. Hamna, Tasnim ta kira. Hamna ta girgiza mata kai. Me yasa? Akwai zaɓuka da yawa. Me yasa zaki mana haka? Kin san me kika yi?
Kin san girman laifin da kika yi? Zan fahimta in kin zaɓi yin wasa da lahirar ki yaya, amma ba zan fahimci wasan da kika yi mana da tamu lahirar ba. Me yasa zaki zaɓi raba zunubin da baki ba mu dama a kansu ba da mu? Me yasa zaki ciyar da mu da haram? Shekara nawa hakan ya ɗauka? Kuka Tasnim take yi kamar ranta zai fita. Hamna ta sa hannu ta goge fuskarta. Cikin wani irin kuka take cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Tasnim, kin cuce mu duka. Wallahi kin cuce mu mu duka. Me yasa biki faɗa mana ba? Wace irin ƙauna ce haka? Wace irin ƙauna kike mana da zaki saki tabbacin lahirarki a kanmu? Kin san babu taimakon da za mu miki. Kin sani. Kuka ya hana ta ƙarasawa. Ji take kamar kanta zai rabe biyu saboda ciwon da yake mata. Tana son ganin laifin Tasnim fiye da yadda take jin laifinta. Inda ta matsa mata Tasnim ɗin da tambayar inda take samo kuɗaɗenta, wataƙila da hakan bata faru ba. Jikinta ya bata akwai abin da yake faruwa. Sai dai yadda da Tasnim ba za ta musu ƙarya ba, yasa ba ta binta ta ga kalar kamfanin da ta ce musu tana aiki. Tunanin jikinta take siyarwa tana ciyar da su kawai na hautsina mata hanji. Ji take kowane lokaci amai zai ƙwace mata. Aman kuma take sanyi, ko za ta samu ta fito da wani abu daga cikin haram ɗin da ta ci. Ita ma Tasnim in kuka take sosai. Ba ta da amsoshin tambayoyin Hamna. Ta buɗe bakinta ya fi a ƙirga, amma banda gunjin kuka babu abin da yake fitowa daga cikinsu. Azira ce ta ɗago tana faɗin sauran kuɗin da yake hannun mu sanda kika bar aikatau. Da kin faɗa mana sai mu yi aure a ƙofar gida, ko dankali, ko ni da Hamna mai talla wani abin, ko ma menene dai banda zaɓin da kika yi. Da kin faɗa mana a tare za mu nemo mafita. Me yasa kika yi mana haka? Me yasa? Dan Allah me yasa zaki yi mana haka? Kin san me Abba yake ji a kabarin shi duk lokacin da kika haɗa shimfiɗa da wanda ba muharramin ki ba? Wani irin numfashi Tasnim ta ja da tambayar Azra. Wani sabon tari na taso mata da yasa Sabina ture su. Tana riko Tasnim ɗin haɗi da shafa bayanta cikin sigar son sauka mata da tarin da take yi. Amma kamar ƙara mata shi take. Juyowa Sabina tai tana watsa masa Hamna wani irin kallo. A ƙuruciyarta da tasowarta, bata san wata uwa ba da ta wuce mata Tasnim. Ba za ta ce ga yadda ɗumin jikin Ummi yake ba. Ba za ta tuna ranar ƙarshe da ta ɗauke ta ba. Amma za ta tuna ranar ƙarshe da Tasnim ta goya ta da girmanta, tun daga unguwarsa har bakin titi da bata da lafiya. Za ta tuna ranar ƙarshe da ta yi bacci a jikin Tasnim. Don ko daren ɗaurin auren Tasnim ɗin, kan ƙafafunta Sabina ta yi bacci suna hira. Ba za ta bari su Hamna su ƙarasa kashe ta ba. Cikin hargowa ta ce sai tambayoyi kuke mata, da me kuke so ta ji? Ta yi zaɓuka marasa kyau. Kuka san lokacin da ta roƙi Allah yafiya? Kallon Sabina suke da take ɗaga musu kai. Ba ku sani ba, kamar yadda ba ku san ta yi laifukan da ta yi ba sai yanzu. Idan Allah ya yafe mata kuma fa, ta ciyar da mu da haram, saboda tana jin ba ta da wani zaɓin da ya wuce haka. Idan ba za ku yafe mata ba kar ku kashe ta, dan ni ba zan yafe muku ba wallahi. Ban san yadda zan zauna da Ummi a duniya nan da babu ya Tasnim ba. Ba zan iya ba, dan Allah ku yi haƙuri, dan Allah. Sabina ta ƙarasa cikin kukan da ya sa na Hamna dawowa sabo. Jikin Tasnim da tarin da take yi ya tsagaita Hamna ta ɗora kanta tana ci gaba da wani irin kuka. Ku yi haƙuri, ku yafe min dan Allah, ku yafe min Azra, Hamna ku yafe min. Tasnim take faɗi cikin kuka, su dukan su huɗun magana na musu ƙaranci. Duka jikinta suka kwanta suna wani irin kuka. Ta zagaye hannunta ta riƙe su, tana ɗora kanta a bayan Sabina, dan tana buƙatar su fiye da yadda za ta iya faɗa. Kuka suke mai tsima zuciya. Abuja. Ɗakin da ta wuce tana saka makulli ta rufe daga ciki. Tana da tabbacin su da basu dawo daga makaranta ba. Hakan kuma ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Dan tana da tabbacin za su tsare ta da tambayar me ya faru, dan yanayin ta bai ɓoye tashin hankalin da take ciki ba. Dan ba ta jin ta shirya ba su wannan amsar. Kan gado ta ƙarasa ta zauna, ta cire ɗan kunnayen da ke kunnenta, sannan ɗan kwalinta da mayafi. Komai nauyi take ji ya mata. Kayan jikinta, jikin nata kanshi da duk wani abu da ya ƙunsa. Ba ta san ta inda ya kamata ta fara tunani ba, ba wai don bata san rana irin ta yau za ta iya zuwa mata ba. Sai dai hakan bai sa ta shirya hargitsin da zuwan yau zai taho mata da shi ba. Asali ma ko a tunanin da take yi bata taɓa ɗauka abin yana da wahala haka ba. Sai yanzu ne da take jin kamar wani ya kama kafafunta ya juya ta upside down, tana tsaye a kanta maimakon kafafunta. Ta kuma soma jin jiri saboda wahalar da hakan take da shi. Ba za ta ce ta taso cikin wadata ba, suna da rufin asiri don sun fi ƙarfin abincin wata ɗaya ma. Su huɗu ne kacal a wajen mahaifinsu Malam Kamala da mahaifiyarta Maryam. Bara'atu, Asiya, Fadila, sai autansu Shamsu. Mahaifinta ɗan kasuwa ne da yakan siyar da yaduka na maza, da kuma 'yan makarantar Islamiyya da boko. Yana da ɗan ƙaramin shagon shi da yake haya a kasuwar Sabon Gari. Duk daga shi har mahaifiyar ta ba su karatun boko ba. Gashi kuma Allah ya azurta su da samun yara mata har uku.
Hakan ya sa Malam Kamala ya tsaya tsayin daka wajen ganin sun sami ilimin addini da na boko. Duk da surutun da yake sha daga dangin shi da na matar shi akan karatun yaran. Dan a ganin su in yara mata sun samu karatun addini hakan ya wadatar. A asalin shi da Maryama 'yan ƙauyen Kurfi ne na jihar Katsina. Kasuwanci ya kai iyayensu garin Kano har suka samu wajen zama. Dan shi ma Malam Kamala ƙauye ya koma ya auro Maryama, amma duk da haka ya toshe kunnuwan shirga dukkanin surutun da ake mishi. Bara'atu ce bayan ta gama aji 3 a sakandare, masoya suka yi mata ca. Hakan ya ba su Maryama tsoro suka aurar da ita. Haka ma Asiya tana aji 5 aka raba ta da makaranta aka aurar da ita. Duka wannan abin a idanuwan Fadila suka faru lokacin tana aji 2 a sakandare. Duk da makarantar gwamnati ce, Allah ya mata wata irin ƙwaƙwalwa. Bata taɓa karanta abu sau biyu ba, in ta gani sau ɗaya ya wadatar. Hakan yasa take shiri da malamansu na Islamiyya da kuma na boko. A Islamiyya ta yi ƙawa guda ɗaya da take makarantar kuɗi mai suna Hannatu. Wata irin shakuwa ta kulla a tsakaninsu. Dan Fadila na son ta koyi yaren Turanci, dan Larabci kusan babu abin da bata ganewa, mayarwa ne dai ba komai ba, shi ma tana ƙoƙarin haka. Lokacin da ta shiga aji 3 a sakandare, tana jin Turanci sosai, dan har mamaki malamanta suke yi na kalar ƙoƙarinta. In ta dawo makarantar boko da Islamiyya, ta kammala dukkanin ayyukanta. Kunnanta na manne da 'yar ƙaramar rediyo tana sauraron labarai da duk wasu shirye-shirye da ake na Turanci, tana ƙoƙarin ganin ta gyara Turancinta. Fadila Baturiya, babanta kan faɗi in ya ganta da rediyonta. Abin na mata daɗi ba ɗan kaɗan ba. Baba kaman addu'a kai dai. Ina da burin yin karatu mai zurfi. Shi ne amsa Fadila a koyaushe. Malam Kamala bai taɓa kashe mata burinta ba. Dan har gida wasu cikin malamanta na Islamiyya kan zo su faɗa mishi yadda take da matuƙar ƙoƙari. Dan haka magana shi bata wuce Allah ya ba mu aran rayuwa ya taimake mu. Burin da Fadila take da shi yasa bata kula kowane saurayi da zai zo mata da maganar soyayya. Ko a hanya ka tare ta za ta ce maka ka yi haƙuri an mata miji. Mijinta soja ne baya ƙasa, da kuma ya dawo za a yi bikinsu. Hatta ƙawayenta a lokacin banda Hannatu babu wanda bai san sojan Fadila ba. Ta yi haka ne don kar wani ya ƙoƙarin cewa zai haɗa ta da saurayi ko ya mata magana dalilin da yasa bata kula samari. Takan ji mamanta na magana ita har yanzu shiru. Ba ta cewa komai don burinta na karatu shine sama da komai a lokacin. Ba ta kuma fatan komai ya mata katanga da haka. A haka da kyar ta kai aji 6, dan lokacin ba dangi kaɗai ke mata surutu ba, har mamanta a ƙagauce take ta ga ta kawar da ita. Maganarta a kullum Fadila kaɗai ce macen da ta rage a gabansu, sai autansu Shamsu. Takan ce gara ta aurar da ita ko za ta yi bacci babu fargabar komai. Amma Fadila ta ƙi yin tsayayyen saurayi, ballantana ma har ta kai da magana aure. Maryama kan ce Malam Kamala ne yake biyo shirman Fadila na cewar tana son ta ci gaba da karatunta bayan aji 6. Murmushi kawai yakan yi, yana ji a jikinsa ‘yar tasa za ta zama wani abu wata rana. Dole ya san dole ne za ta yi aure. Amma kyawun Fadila da ƙoƙarinta yana da tabbacin duk wanda za ta aura zai zama wanda ya san muhimmancin karatu ne, zai kuma bata ta ci gaba da burinta. Ko da ma babu surutun ‘yan uwan shi na kawar da Fadila, akwai rashin wadatar da zai ɗauki nauyin karatunta. Ana haka ta zana jarabawa kammala sakandare ta WAEC da kuma NECO. Zuwa lokacin matsin da ake mata ta yi aure ya yi yawa. Dan dai rashin wani tsayayye da za a ce ta turo ne kawai yasa ba a aurar da ita ba. Fadila ba za ta manta da wata yammaci da ta zo mata da sauyi mai girma ba. Watanni kaɗan bayan kammala jarabawa ta aji 6. Don kuwa firinsifal ɗinsu ce ta zo da kanta. Sosai zuciyar Fadila ke doka da sansanin abin da zuwan firinsifal ɗin tasu ya ƙunsa. Ta san gidan ne lokacin Fadila na aji 4 da ta yi wata irin rashin lafiya kamar ba za ta tashi ba. Sun zo duba ta, saboda muhimmancin da take da shi wajen ba makaranta gudunmawa. Don ko gasa za a je, Fadila ce kan zamo ɗaliba ta gaba-gaba wajen lashe musu gasar. Hakan ya ƙara sawa suke ji da ita sosai. Firinsifal ɗin bata ɗauki lokaci ba ta sanar da Maryama wajen baban su Fadila ta zo bayan sun gaisa. Hakan ya sa Maryama ta sanar da ita cewar yana kasuwa, baya kuma dawowa sai bayan sallar magariba. Sha ta za ta jira saboda magana na da muhimmanci. Ta kuwa zauna. Suna ɗan taɓa hira har magariba ta suka tashi suka yi sallah. Fadila na daga bakin ƙofa ta laɓe don ta ji ko menene. Gabanta kuwa faɗuwa kawai yake. Har Malam Kamala ya shigo suna gaisa da firinsifal ya wuce ɗakin shi. Maryama ta bi shi ta mishi bayanin abin da yake faruwa. Sai ya fito. Maryama ta saka mishi kujera ya zauna. Suka sake gaisa da firinsifal kafin ta soma mishi bayanin zuwanta. Ba sai na sake faɗa muku yadda Fadila take da matuƙar ƙoƙari ba. Dukkan ku kun san da wannan. Jiya ne jarabawa su ta aji 6 ta fito. Da kaina na je na dubo ta Fadila. Ta kuma yi nasarar cinye dukkanin subject ɗin. Hamdala Malam Kamala da Maryama suke yi. Alfaharin da suke da Fadila fal a fuskar su. Firinsifal ta ci gaba da faɗin to akwai jarabawa da gwamnati take yi duk shekara da take ba ɗalibai samun damar yin karatu a ƙasar waje. Kuma Gwamnati ce take ɗaukar ɗawainiyar komai. Na zo ne saboda sati na sama za a yi jarabawa. Ina son in roƙe ku da ku bar Fadila ta zana wannan jarabawa. Tana da ƙoƙarin da za ta iya zama wani abu a rayuwarta. Dan da aka ambaci ƙasar waje, zuciyar Maryama ta soma rawa. Ta sha jin labaran yaran da ke zuwa ƙasar waje yin karatu rayuwarsu ta lalace. Maza ma, balle kuma ya mace. Ita kama wannan abun bai zauna mata ba. Hatta shi kanshi Malam Kamala tunanin da yake kenan. Sosai principal ke musu bayanin muhimmancin karatu da kuma ci gaban da ba Fadila kaɗai za ta samu ba, har da su kansu da kuma al'umma baki ɗaya. Sosai Malam Kamala da Maryama suka jinjina maganar. Surutun da za su sha a wajen dangi kaɗai ya ishe su. Yanzu ma suna kan sha, balle kuma an ji labarin za su bar Fadila ta yi wannan jarabawa. Ƙilan ma 'yan uwan Malam Kamala da ke ƙauye su yanke alaƙa da shi gaba ɗaya. Ya san aƙidarsu ta rashin son makarantar boko. Na san dole za ku yi tunani mai zurfi a kai. Ku bar ta ta yi jarabawar. Ko mun ƙoƙarin da kake da shi sai kana da rabo ne za ka ci. Idan ta ci sai ku fara tunanin me za ku yi da hakan. Fadila kuwa tana daga ɗaki, jikinta ya ɗauki ɗumi da maganganun da take ji. Da alaularta dama, da haka sallolin nafila ta shiga jerowa tana roƙon Allah ya sa iyayen nata su amince da wannan damar da take shirin samu. Damar da ko a mafarki bata taɓa hango za ta samu ba. Sosai take kuka a sujjadarta, don haranta tana matuƙar son karatunta. Tana kuma da burika masu tarin yawa. Lallai, ga dukkan alamu dai mahaifiyar Rafik ta samu zuwa ƙasar waje yin karatun. Duba da inda su Nuri suka samu Rafik ɗin, wato a airport inda ta ba su ajiyar shi ta ce tana zuwa. Abin tambayan a nan shine, shin me ya faru? Ta yaya ta samu Rafik ɗin? Ta sami yin karatun da ya kai ta? Me ya biyo baya? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.